Yadda za ku samu point miliyan 5 na wannan rana a Hamster Kombat. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka saba, a kowace rana Hamster Kombat suna fitar da daily combo wanda suke bada wato miliyan 5. To a yau ma ga mu tafe da na wannan rana. Kamar yadda kuke gani, wannan hoton shine na yau. Na farko akwai security team, na biyu akwai prediction market, sai na uku akwai wannan license ɗin. Saboda haka yanzu za mu shiga tare da ku domin mu je mu nemo waɗannan hotuna. Da farko ku fara shiga Hamster Kombat ɗinku kamar yadda aka saba. Bacin kun shiga, sai ku shiga nan wurin kamar dai inda aka saba buɗe shi a kowane lokaci. To bayan ya buɗe ya kawo muku nan, sai ku ɗan jira ya ɗan gama wannan loading ɗin da yake yi. Daga nan zai kawo muku cikinsa kamar yadda kuke gani. To daga nan sai ku danna wannan ku yi claiming. Bayan nan sai ku zo ku shiga inda aka rubuta daily combo, gashi daga sama nan, sai ku danna kamar haka. Daga nan zai kawo muku nan, to sai ku zo ku nemo wani abun da aka na hotunan. Hotonmu na farko muna da security team, saboda haka yana cikin PR and team ɗin nan, sai mu shiga wajen, sai mu duba security team. Gashi a nan, to sai mu danna kansa. Ok, ba shi bane wannan, support team ne. Shi wancan security team ne. Saboda haka a cikin dai wannan wurin yake, sai mu duba a hankali domin mu nemo shi. Don haka za mu duba ga security team ɗinmu, amma security team ya akwai makulli a kansa, ba zai buɗu ba sai mun kai wato two factor authentication, mun kai shi level 13. Saboda haka ga two factor authentication, sai mu kai shi level 13 domin security team ɗinmu ya buɗe. Saboda haka kai ma idan naka a buɗe yake ko in ce a rufe yake, an sa masa sai an kai wani level ɗin, to kai ma haka za ka yi. Idan kuma normal yake, to ba sai ka yi wannan ka kai shi level 13 ba. To mu da ke ba normal yake ba, a kulle yake, sai mun kai shi level 13. Dama haka wani abin yake, ba zai buɗu ba sai ya ce sai ka kai wani level kaza sannan za ka samu damar da aka buɗe. Wanda a baya dai duk mun nuna muku dai irin waɗannan abubuwa. Don haka yanzu gashi nan muna ƙoƙarin kai shi level 13. Yanzu gashi har mun kai shi ma level 13 ɗin. Don haka yanzu kun ga security team ɗinmu ya buɗe. To sannan sai mu danna kamar haka. Shikenan, gashi nan mun samu hoto na farko. Sai hoto na biyu, shi kuma bari mu duba sunansa mu gani. Hoto na biyu muna da prediction market. To prediction market shi kuma yana cikin market ne ma. Ba sai mun sha wahala ba, yana cikin market. Sai mu zo mu duba prediction market. Saboda haka shi ma sai mu gangaro mu yo ƙasa mu duba dai a hankali a natse domin mu gano shi. Don haka ga prediction market a nan. Sai mu danna sai mu buɗe shi. To gashi nan yanzu shi ma mun buɗe shi. Saboda haka sai hoto na uku. Hoto na uku shi ma wannan license bit name ne ko bit name, to shi ne, sai mu shigo. Shi kuma yana cikin legal ne. Nan wurin kenan, sai mu shigo sai mu duba wannan license ɗin nan. Saboda haka gashi nan za mu duba shi a hankali shi ma domin a nan wurin yake, yawwa, gashi nan. Mun zo kansa, amma kuma sun nuna mana invite one friend. Dole sai mun invite mutum ɗaya sannan za mu samu damar da za mu buɗe shi. Don haka a nan suna buƙatar dole mu yi inviting na mutum ɗaya. Wato wanda bai taɓa yi ba, sai mu nemo shi sai mu yi. To amma ga su dai guda uku mun yi. Saboda haka shawarar da nake badawa a nan, kafin ka yi ka tabbatar ka duba ka ga kowanne kana da damar da za ka buɗe shi. Saboda idan baka da damar da aka buɗe shi, yanzu wannan idan bani da damar da zan buɗe kowanne, to shikenan, kun ga na yi guda biyu a banza, sun ɗauki point na duk da za su ban profit per hour. To amma ka tabbatar kana da abin da kowanne a ce za ka iya samun sa. To kaga sai ka buɗe shi a wannan lokaci. To yanzu nan sai na invite mutum ɗaya. Saboda haka dole sai an yi invite mutum ɗayan nan sabon register, sannan sai in dawo in zo in danna wurin, sai su bani dama domin na buɗe, wato na samu wannan miliyan 5 ɗin. Idan ban yi ba, ba za su bani ba. To wannan dai shi ne. Saboda haka kai ma ƙila ya nuna ma sai ka inviting, kuma wataƙila ba zai nuna ma sai ka inviting ba. Haka dama abin da yake. To da fatan an fahimta. Sannan masu tambaya game da profit per hour, da wanne za a yi amfani, wai da profit per hour ko da normal point, wato wannan da ake tarawa, ko da wannan profit per hour ɗin. To kamar yadda suka fitar da sanarwar dai, sun yi magana ne akan wannan profit per hour ɗin. Sun ce da shi za su yi amfani, wai da abin da wannan yake tarawa da shi za a yi amfani. So abin ne dai gabaki ɗaya yana rikita mutane. Wasu sun ce da profit per hour nan za a yi amfani, wasu kuma sun ce da wannan point na cikin balance ɗinka za a yi amfani. To amma abin da ba a gane ba shine ai shi wannan profit per hour ɗin da shi ake tara wannan ɗin.
Sauran wasu kuma daban ake tara su. Saboda haka shi ne aka raba abin biyu. Wani ya ce da profit per hour za a yi amfani kamar yadda suka sanar, wani kuma ya ce so suke su yaudari mutane, mutum ya ƙarar point ɗinsa, sai da ƙarshe ce sun fasa amfani da profit per hour. To tunda abin haka ya kasance, saboda haka sai kai ƙoƙari idan kana da shi da yawa sai ka ƙarar da profit per hour ɗin, ka ɗan tara mai yawa ta inda duk bayan wasu awanni zai na baka mai yawa. Yanzu misali a ce ka kai naka 500 ko miliyan 1, ka kai shi 500, ka rage wannan, wato wannan ka ɗan rage shi ya koma profit per hour. Ya zama na a ce in dai kana da mai yawa, ya zama na ce kana da profit per hour kamar miliyan 1. To kaga daga nan sai ka bar shi. Da kowanne za su yi amfani idan aka zo aka fara launching ɗinsa, da kowanne za a yi amfani. To kaga kai dai za ka tsira tunda nan kana da miliyan, nan ma kuma kana da wasu miliyoyin. Saboda haka kar da a ce baka tara wannan ba ko baka tara wannan ba. Kowanne ya zama na ka tara shi. Yanzu wannan ina 500,000 da wani abu, duk bayan awa za su na ajiye min 500,000 da wani abu. Idan na yi awa 2 na shigo shi, zan samu miliyan 1 da wani abun. To kun ga, to zan yi ƙoƙari nima in kai shi kamar miliyan 1. Idan na kai shi miliyan 1, to duk bayan awa ɗaya za su na ajiye miliyan, sai ga yanzu misali a ce in zan kai shi miliyan 1 zan ƙara 500,000 a kai, to zan iya ƙarar da kusan miliyan 30 ɗin nan. To idan na ƙarar da shi ya je miliyan 1, to ai ta nan in dai suna bani duk bayan awa ɗaya suna ban miliyan 1, to za ku ga na yi sauri na making wannan abin da na ƙarar. Saboda haka shi ma wannan ɗin a yi ƙoƙari a ƙara wasu point ɗin a tara su a nan, amma wai kada a ƙarar da duka. Kawai dai profit per hour ka ya kasance kana da duk bayan awa ɗaya kana da point ɗin da za su baka mai yawa. Wanda kafin dai a ce an yi launching ka tara nan mai yawa, nan ma ka tara. Amma gaskiya kar a ƙarar da shi duka saboda za su iya mana tsiya, wato za su iya cewa he mun je mun ƙarar mun tara profit per hour, sai kuma su zo su ce ai da wannan ɗin za su yi amfani. To kaga amma idan ka raba biyu, nan kana da shi da yawa, shi ma nan kana da shi, to kowanne kaga shi kenan ka tsira. Duk ta ɓangaren da aka zo kaga baka da matsala da shi. To wannan dai shi ne, da fatan an fahimta. Sannan masu tambayar daily reward, shi ma kusan kullum suna bayarwa. Idan aka danna wannan wurin za ka rubuta daily earn, to a nan akwai daily reward, gashi nan, sai a danna kansa kamar haka. To kullum suna bayarwa kowace rana. Ga misali day one za ka samu guda 500, day two za ka samu 1,000, day three za ka samu 2,500, day four za ka samu 5,000, haka day five, day six, day seven har zuwa day 10. To idan ya ƙare, in ka sake dawowa za a dawo daga day one, day two, day three. Haka idan ya ƙare dai haka za ka yi ta yi har ka dinga tarawa. Dangane kuma da profit per hour ɗin dai, shi ma dai idan za ka tara, to abin da za ka lura da shi idan kuka shigo wato wajen mine ɗin nan, nan kenan, sorry, wajen mine ɗin ko kuma kuka shiga ta daily combo ɗin nan, to duk ta inda kuka shiga dai zai yi. Idan kuka shigo, to waɗannan abubuwan su za ku na dubawa, sai za ku na duba ku ga wanne ne. Yanzu misali kamar wannan, kun ga su ɗauki miliyan 1, za su ba mu guda 13,000, za su ba mu awa 13,000. To sai kuna duddubawa, akwai masu sauƙi wanda za ku gani yana da sauƙi sosai, amma kuma sai ga yanzu misali kamar wannan, kun ga 500 za su ɗauka kacal. Ok, 1,700 za su ɗauka, 800, sai su baka profit per hour guda 500. To kun ga irin wannan za ku na iya sayan su. Sannan a cikin ɓangaren irin su legal ɗin nan da su PR and team market duka akwai masu sauƙi wanda a cikin ƙanƙanin points za ku samu profit per hour mai yawa. Amma wasu daga cikin su PL suna da tsada, za ka ga awar da za a baka ba ta kai ta kawo ba, amma kuma za su ƙarar da point mai ɗan yawa. Saboda haka dai wanda dai ka gani idan ka tashi sai ka duba ka ga wanda zai tara ma profit per hour, saboda wani in bai sani ba zai je ita tarawa ne, ita tarawa, ita sayan kowanne, sai da ƙarshe ga bai tara profit per hour mai yawa ba. Da haka haka za ka yi, sai ka yi ta ɗan tarawa dai a hankali a hankali dai za ka tara. To ga su nan dai suna da yawa dai daban daban, kowanne idan ka dudduba in sha Allahu za a gani. To wannan dai shine, da fatan an fahimta. Kada a manta, wanda ba su fara ba har yanzu akwai sauran lokaci. Link ɗin sai yana ƙasan bidiyon nan description, sai a shiga domin a je a fara. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.